Baba Suda, Sarkin Labari.
Zuwa da kai Hausawa suka ce ya fa ba da saƙo, to amma sai dai a sabon salon zumuncin nesa na yanzu mun yi tambaya. Shin a zo makaɗin ne ko kuwa dai a yi ma waya kawai ka tura akawun?
Gaskiya wanda sun turo mun kuɗaɗe, in ma ni zan je ɗin gwanda na tura musu akawun na ba su kuɗin.
To wata dai ‘yan uwanta na ƙauye ne duk suke yo mata gayya su ci su sha ta kuma ba su na mota.
Yi mana, ai kana son ka ga mutum in kana taro, kana son ka ga kowa ya zo gwanin daɗi ko mutum bai baka ba.
A ɓangare guda kuma, direbobin baburan a daidaita sau da sauran al'umma sun fara bayyana ra'ayoyinsu a kan tsintuwar naira miliyan 18 da wani mai baburin a daidaita sau ya yi.
Ka ji wata sarƙaƙiya a wannan yanayin?
Daga ɓangaren shafukan sada zumunta kuma zargin rashin sakawa baki linzami ya janyo wasu ƙusoshin gwamnatin Kano sun dangwali birki, labari yana ta yaɗuwa yana ta tirandin. Oh, ku dai kawai, ku biyo mu zuwa can cikin shirin ku ji warwarar zare da abawar waɗannan kanu. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku sallamar ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin Mande tushen aiki, wai aka ce ko nasara na tsoronki, amma gabanin mu nutsa cikin shirin, za mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Dagacin garin Wailari da ke ƙaramar hukumar Kumbotso, Alhaji Ibrahim Idris, ya nemi iyaye da su ƙara kula wajen sanya idanu akan 'ya'yansu domin 'ya'yansu su zama ababen koyi a tsakanin al'umma. Alhaji Ibrahim Idris ya bayyana hakan ne yayin taron yaye ɗaliban sakandaren al'ummar garin Wailari ta Ansar Community Secondary School su 40 maza da mata a fannin makarantar boko da kuma na karatun Alƙur'ani mai girma, wanda ya gudana ranar Lahadi a cikin unguwar ta Wailari. Babban sakataren hukumar kula da asibitoci na jihar Kano, Dr. Mansur Mudi na Guda, ya tabbatar da matsayin gwamnatin jihar Kano kan dawo da dukkan cibiyoyin kiwon lafiya zuwa ga darajar da ta bata. Hakan na kunshe ne a wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun jami'ar hulɗa da jama'a ta hukumar, Samira Sulaiman, wadda aka aiki wa manema labarai. Sanarwar ta ce gwamnan jihar Kano da babban sakatare ba su gamsu da yanayin da marasa lafiya suke ba a asibitin koyarwa na Muhammad Abdullahi Wase, wanda aka fi sani da asibitin Nasarawa. Maryam Ahmad Alim Manzo daga sashin labarai.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Ramlat Labaran Tanko da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na ranar Juma'a, wanda ya kalli batun ɗaukar mutane uku a baburin a daidaita sau kuma cikinsu har da manya masu garin jiki da guda ɗaya zai cinye gurin mutum biyu ko kuma ma a haɗa su da mata.
Za mu fara da saƙonmu na farko. Baba Suda, bana jin daɗi a haɗa ni da mai ƙiba, musamman a abin hawa, daga Alawiya Tudun Fulani. Asalam Baba Suda, wallahi na taɓa haɗa a daidaita da irin wannan masu ƙibar. Na matsu, sai rage tafiyar tawa na yi, saƙo daga Bazin Laja'in. Ni ma dai bana son na shiga mota da mai ƙiba, gwanda na biya kuɗin kujera ɗaya. Daga Musa mai jarida Ƙofar Wambai. Ni gaskiya ba zan hau abin hawa da mai ƙiba ba, daga Salisu Ebi. Ni kaina na hau da irin manyan matan nan, su biyu, daga 'yan kaba zuwa Hotoro, gaskiya na sha wahala sosai, daga Abba Yargaya. Shi ko saƙon BIA cewa yake irin lukutayen mutanen nan wallahi ko cikakken kuɗin ba sa iya biya bare su ɗaushata. Baba Suda, ai hawa ɗan sahu da masu ƙiba duniya ne. Ni da na hau na sha matsa, sai na ganni kamar tsakuwa, daga Zulaihat Adam. Salam Baba Suda, gaskiya ana shiga haƙƙin 'yan sirara, don an taɓa haka da ni, na sha wahala sosai. Saƙo daga Tahir Kura. Saƙonmu na ƙarshe cewa yake, da na shiga da mai ƙiba kuwa na sha wuya, daga Al'amin Sheka gidan leda.
Jigon rahotanninmu a yau zai kalli batun yadda al'amura daban-daban ciki har da taɓarɓarewar Kuma zamani da ya sauya ya sa shi ma salon zumuncinmu ya sauya. Musamman ma zumuncin ‘yan uwa na nesa waɗanda dama su ne suke jimawa ba su haɗu ba, sai dai idan wani babban sha'ani ya tashi, musamman na farin ciki wanda za ka ga an yo gayya uwa da ‘ya'ya a zo a ɗanyi kwanaki. A ga fuskokin juna da ɗanwa da ɗan ƙani, wannan shi ne wane, ita kuma wannan wance kenan, kuma ga yadda muke. Kaga kafin kwanakin su ƙare an wayi juna an saba, an kuma cicci abinci a kwano guda ɗaya an shaƙu da juna. Kuma haka za a sake yi idan shi ma taron wani gidan ya sake tashi. Kaga babu zancen a haɗa hanya ana ɗan uwanmu ne amma ban san ka ba. To, amma fa sai dai a yanzu abubuwan sun sauya saboda dalilan matsin tattalin arziki da tsadar rayuwa. Sai ka kashe na mota kuma ka je da na ungo, shi ma kuma wanda aka je wa ɗin ana ganin an ɗora masa nauyi yana ta kansa ga iyali da yawa. Don haka sai shi ɗin ma ka ga ba kowa yake son aje masa ɗin ba. Kai ko da ƙaramin alhaki ma ‘yan uwa na kurkusa idan aka yi haihuwa sai ka ji an ce babu taron suna. Gashi su ma kuma wasu masu zuwan ko da ba su kawo wancan uzurin ba sai ka ji suna faɗin ayyuka sun yi yawa ana ta hidindimu babu lokaci. Ko da dai wasu na ganin wai duk ba wani nan kawai rashin mai da hankali ne da ba shi kulawa. Da ma kuma yadda ake ganin cewa wai zumuncin sai da kuɗi, sai kai guziri idan kuma ka je sai ka bayar. In ma kuma baka bayar ɗin ba kana tashi sai a fara zance ana maganganu haka ya zo haka ya tafi, ba abin da ya bayar sai girki da ya kwasa. Kaga ana saka masa shakku gobe idan ba shi da shi ba zai ƙara zuwa ba. Shi ya sa wata mata ta gaya wa jakadiya Maryam Ahmad Alin Manzo cewa wai ita dai ‘yan uwanta na ƙauye duk suke yogayya su ci su sha ta kuma ba su na mota.
Yi mana, ai kana son ka ga mutum in kana taro, kana son ka ga kowa ya zo gwanin daɗi ko mutum bai baka ba. Tunda wani kin ga ka riƙe baka gan shi ba, kana son ka gan shi, kuma in ba bikin ba yanzu zamani ya canza ba a ganin mutane. Daga biki sai mutuwa shine dole. Akwai mana ƴan uwanmu da suka zo, ƴan uwan mama na daga can riga, ai kin ga sun zo wayannan su wani ma bai taɓa zuwa kanan ba yana murna. Amma a haka na ɗauko na ba su kuɗin mota suka tafi, na kuma sai musu su biskit kin san Fulani da alewa da abubuwa dai na jin daɗi da sutura don na haɗa musu suna ta jin daɗi suka tafi. Ni ma na ji daɗin zuwan su.
To wai ita ma yanzu zamani ya zo ta sauya idan bikin ‘yarta ya tashi a nan gaba ta fi so ta sauya salo kar a yo gayya a ɗanyo wakilci da ‘yan kuɗi a aiko.
Ni dai a yanzu gaskiya da zan yi bikin nan bayan sallah da tsadar rayuwar nan take ta ne daman ni dai ko mutum biyar ne a tattaro gwara a turo min da mutane kaɗan abu ka aiko min da gudunmawa ta. Tunda kin san halin yadda rayuwar nan take yanzu. Wannan irin gayya ai sai a da da komai yake arha yanzu, amma yanda abin duniyar nan ya tsefe ka dankama mutane abincin da zaka ba su ma tashin hankali ne.
To masu iya magana dai suna faɗa cewa zuwa da kai ya fi ka ba da saƙo, amma dai saboda salon zumuncin nesan na yanzu mun yi tambaya. Jakadiya Ramlat Labaran Tanko ta jiyo mana shin a zo wa mutane ko kuwa dai a yi musu waya kawai su ma su tura akawun ɗin.
Gaskiya wanda na tura musu, in ma ni zan je din, wanda na tura musu akawun na ba su kuɗin. Saboda gaskiya in na tura musu kuɗin ya fi zuwan nawa a gurin su. Kuma kai na ce sun fi ganin abin da muhimmanci ma.
A zuwa kafa da kafa ya fi zumunci.
Me yasa?
Saboda kin ga a wannan zaka ga 'yan uwanka. Yara ma su san kan cewa wannan Dan wane ne wannan, dan wane ne wannan, dan wane. In kwa tura kuɗi ne ta waya, ina ka san juna? Ai ba ka san kowa ne.
To ai gwanda su zo da ƙafafuwansu da turo lamba akawun.
Me yasa to?
A sabida gaskiya mana.
In akan kaina ne ma, ai na je zan ga dan wani da ban san shi da shi ba. To ai haka yake zumunci. Kuɗi ba wai shine zumunci ba. Kafa ita ce zumunci. Amma kuɗi ba zumunci ba ne. Ya aika magana da nan da na Saudiya, bai ganka ba, ka san shi ba, kuma ƴaƴanka na nan ba su san shi ba. Su ma ƴaƴansu na can ba su san ka ba. To amma kin ga kafa da kafa ko za ka gani, za a ganka.
Amma ni yanzu kamar ni misali, akwai mutumin da yake ko da zai turo min da 100,000 ba za ta kwanta min da hankali ba akan gan shi a gurin, har kwanda izo in gan shi a gurin ya tafi bani ko sisi ba.
Zumunci, ya ‘yan uwana, a riƙe zumunci domin samun rabauta duniya da lahira.
To su ma dai masana al'ada irin su Magaji Ahmad Gaya na sashen Hausa da ke tsangayar koyar da harasa a jami'ar ilimi ta Sa'adatu Rimi ya ce zumuncin yana cikin tattaki.
To ala kulli halin, kamar yadda Bahaushe yake da karin maganan nan cewar zumunci a kafa yake. Hakika da a yadda al'ummar Hausawa suke gudanar da zumuncin su, ba wai ka ɗauki wani abu ka bayar ba, a'a, ka tashi ka je gidan mutum. To amma sai dai kashi ci gaban mai haƙar rijiya a yau, sakamakon tasirin zamani, sakamakon tasirin abubuwa ko kuma ruɗin duniya sun yawa, mutum ma ba zai tashi ya kai wannan ziyarar ba. Maimakon haka sai dai ya ce turo min da account number ko kuma ga kaza ga kaza ga kaza ta hanyoyin isar da sako na zamani. Wannan sai muke ganin kamar ci gaban mai haƙar rijiya ne. Ai kaga ba a sada zumuncin ba.
Ya kuma ce ba kuɗi ba ne.
Ai ba a magana zancen kuɗi, ba a magana zancen kuɗi, kawai zumunci ne na Allah da Annabi. Na tashi na je gidan wane, gidan amini na, ko gidan abokin babana, ko gidan kawuna, domin mu sada zumuncin nan, ya gani, ya tambayi abin da ya shawarwari da waye da waye duka. Amma yau kuwa fa kana cewa zaka je gidan wane zumunci, abin da zai zuwa mutum kuɗi. Kar ka manta yau an waye gari fa a asibiti idan ka je dubiya, idan baka ba da kuɗin nan fa, to shikenan, kana fitowa za a yi me za a ringa maganar ka. Waɗansu kuma suna so su je su yi wannan dubiyar, ko kuma suna so za su je su yi wannan zumuncin, amma idan ba su da kuɗin, haka nan ana ji ana gani ba za a yi wannan zumuncin ba. Saboda me? Saboda harkar kuɗi.
To ko a ɓangaren malaman addinin Musulunci ma da muka yi taɓin alli da Malam Ali ɗan Abba cewa ya yi.
Kamar yadda muka sani a cikin shari'a shine kafa da kafa ake takawa a je a sadar da zumunci, ke ko kuma idan ya zamana akwai dubiya a ciki bisa wata larura ko ta'aziyya, to wannan duk buƙata ce ta ka je mutum ya ganka, kai ma ka ganshi. Wannan akwai hikimomi masu yawa a ciki wajen wannan ganin juna da kuma zuwan juna jiki. Kuma sannan abin nan da Bahaushe yake cewa zuwa da kai ya fi sako. Duk lokacin da ka kawo kanka, to watakila alkhairin da zaka samu a dalilin wannan zuwan sai ya ɗara wancan da ka ɗan tawaye kaɗan gwargwado. To amma ita kanta wannan hanyar ai kamar abin nan ne na cewa ɗaga hannu to ai rangwamen duka ne. Idan ba a samu abin da yake cikakke ba, to koya aka ɗan same shi, to kuma wannan ba za a ce an rasa gabaki ɗaya ba. Amma dai babban abin jan hankali gare mu gabaki ɗaya dangane da zumunci saboda ƙarfinsa, to wannan yana da kyau lallai ya zama na cewar muna jujjuya tsakanin mu dukkan lokacin da wani abu ya taso, mu ƙarfafi wannan abin yanda Allah subhanahu wata'ala ya tanade shi kuma ya sanya alkhairi mai yawa a cikinsa. A je ɗin domin a sadar da wannan zumuncin, wannan gaskiyar magana ya fi zamantowa danƙon zumunta sosai.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. Amma dai kafin nakun bari mu ji ko me mutane suke faɗa ta Facebook a kan batun. Jakada Ahmad Garzali Yakubu, muna tare da kai.
Ayatollah Hafiz Gaci, da ra'ayinka za mu fara, ka kyalkyale dariya kake cewa Baba Suda kenan. To ai shi kansa mai ba da gudunmuwar turawar ya fi masa sauƙi, musamman in yana can wajen Nijar ko Kamaru. Habibu Isa yake cewa Baba Suda ai zamanin riga, amma yanzu saƙon ma ya fi tasiri, Allah dai ya samu dace. Comrade Hamis Rimi ke cewa ni a nawa ra'ayin dukan guda biyun, kasancewar kowanne da irin tasa rawa. Sirajo Abakar ke cewa gaskiya a wannan yanayi sai na fi jin daɗin a ce na tura asusu na, musamman idan bakon nesa yake. Last one kake cewa tabɗi jan ai gwara min transfer ɗin nan yadda rayuwar nan ta canja.
Amma dai Comrade Ismail Waziri na ganin duka biyun. Safiyanu Mustapha gaike cewa Aba Alaji, kawai na ji goge a cikin asusun banki na. Daga nan ni da kaina zan ma jawwala ne godiya, a tashi lafiya. Yayin da Sha'ibu nake cewa zuwa da kai ya fi saƙo, ai na son zuwan ni. Amma Imam Muslim Idris na ganin kai wallahi duk biyan abin jinjinawa ne, Allah dai shi kyauta. Sani Umar Faki ke cewa a kira ni a waya a tura min, na fi son haka. Yayin da Idris Ewa ke cewa Baba Suda, a wannan yanayin ai gwara samun asusun. Bilyaminu Awali Shehi ke cewa ai gwara a zo har gida saboda zumunci yana ƙara kusanci. Alkasim Isaac Duku ya ce tabɗi jan, ai gara a ce na tura akawun, na san idan aka zo min tara min gajiya za a yi. Adamsi Gadama ke cewa basu da kwara a kira ni a waya na tura asusu na, shi ma mai turowar ya samu sauƙin kuɗin mota. Muhammad Tahir ya buga dariya sannan ya ce basu da aikwa gwara na tura maka akawun ɗina na ji alad sannan abin da fatan alkhairi, ai hakan ma alhamdulillahi. Zakir Manir ya ce ni kan na fi son asusu musamman tunda ni a jihar Sokoto nake. Yayin da za mu karkare da ra'ayin Abdulrahman Salihu Usman ke ni dai a ra'ayina gwara rabi a turo min rabi a zo min saboda jama'a rahama ne. Wasu gayan daga cikin sakonnin ra'ayinku masu waro a kan wannan maudu'i na wannan rana da wasu da ya buɗe.
To madalla manaja, za kuma mu ɗan tsayirta mu huta kaɗan alabashi sai mu dawo daga baya. Marabanmu. To nan kuma direbobin baburan a daidaita sau ne da sauran al'umma suka fara bayyana ra'ayoyinsu kan tsintuwar naira miliyan 18 da wani direban baburin a daidaita sau Awwal Salisu ɗan babaye a ƙarshen mako. Farawa da masu baburan a daidaita sauyin da jakada Abba Usman Jibril ɗan Tofa ya jiyo mana.
Ni dai yanzu a mata miliyan 18 dai a cikin hadiyar saunan ta mai gida, dole sai an tilasta ni ana mai da wannan kuɗin.
Gaskiya inda zan yi ta kawai dai ka ba da ciki a gidan rediyo, amma in dai ba haka ba to ai ba wani mafita, in dai ba kuma niyyar bayarwa ne mutum baya ba.
In mun tsinci wannan kuɗin, ni dai a ra'ayin kaina zan iya bayarwa. Wani Allah mai shi wanda ya banta wa babur, in ya niyya yi min wani abu ya mun, in bai mun ba ni dai na fawwala wa Allah, na san ba nawa ba ne ba.
To su kuma jama'ar garin fa.
Ka ji wata sarƙaƙiya a wannan yanayin? Eh to, in na duba yanayin rayuwa zan iya riƙe ta a matsayin na tsinta. In kuma na duba yanayin rayuwar da zan iya mutuwan koma ga Allah, zan biya inda ban da shi, zan iya nema in kai gidan rediyo a cikiya, in an game shi ya karɓa abinsa. Amma base a cikin situation da muke yanzu, gaskiya na tsinta ba zan bayar ba.
A ba na tsinci miliyan 18, ai ni ta warke min a wannan halin da nake ciki, ko kwanto babu. In ganni da wani fili na tankama mai katon gini, gani ga mota ta ta hawa in ringa fita.
Kada ka manta fa miliyan 18 ba taka bace ba.
Ai kuma Allah ne ya dora ni akan ta, na ganta na samu.
Ma'ana dai inda
gani ma cikin halin da nake ciki. A wannan season din da muke ciki dai, a wannan kadamin na rayuwa ba zan iya bayar da ita ba.
Duk da cewa ka san ba takan bace?
Na san ba tawon bace ba, yi yasa na karɓa, Allah ne ya bani ita na ɗauka.
Ni a rayuwata yanzu da nake magana a zuciya, tunda na tabbatar na riƙe abubuwa da dama na kuɗi da yawa kuma suka lalace. To don haka wannan abin da zan yi in ɗauka in bayar, in na ɗauka na ba su, ba maki abin da aka bani shine alherin da zan samu.
To shi ma dai bayan goron tsintuwa mai ɗan kauri da ya karɓa, sai kuma gashi Majalisar Dokokin Jihar Kano a zamanta na wannan rana ɗan majalisa Salisu Ibrahim mai wakiltar Doguwa a zauren majalisar ya gabatar da ƙudiri kan cewa 'yan majalisar su yi wa matashin karo-karo ƙarshen wata a albashinsu.
Wannan yaro, kamar yadda ya bayani, ya ɗauki mutane guda biyu daga wajen Badawa ya kai su wajen kasuwar Sabon Gari wajen Bata. Bayan sun sauka sai ya duba ya ga sun manta wani buhu. Ya laluba ya buɗa ya ga kuɗi ne. Ya dawo gurin da ya aje mutanen nan bai samu ganin su ba. Sai ya kai kuɗin nan gidansa ya gaya wa mahaifinsa ga halin da suka karɓi kuɗin nan suka aje. Daga nan inda za ka san kamar gidan ne ga baki ɗaya halin su kenan. Mahaifiyar wannan yaro ita ta fara jin sanarwar ma, saboda haka da yaron ya dawo sai ta ce masa ta ji ciki wannan kuɗi ka kawo shi ne ake magana a kai, amma ga lambobi guda biyu da suka bayar.
To shi ma shugaban majalisar dokokin Jibril Ismail Falgore sai dai maganar abin kirkin matashin.
Allah ya saka iyayensa da alkhairi da suka ba su wannan tarbiyya. Kuma mun yi murna, mun yi farin ciki ƙwarai da samun sa a wannan gari na Kano. Kuma muna tabbatar da cewar Insha Allah za mu gayyace shi a nan gida domin ya zo ya gaida gida, kuma insha Allah dukkan mu 'yan majalisa mu 40 za mu yanki wani abu ko kaka yake a cikin albashinmu mu haɗa mu bashi domin farin ciki da wannan abu da ya yi. Allah ya ci gaba taimakon jihar Kano da al'ummar Kano da ƙasa baki ɗaya.
To har yanzu dai muna kan layin domin dai ko da jakadiya Zainab Aminu Bakori ta leƙa mana shafukan sada zumunta. Ta gano cewa har yanzu labarin matashin yana ɗaukar hankali. Amma fa sai dai kafin shi na ji ta fara mana da yadda wasu ƙusoshi a gwamnatin jihar Kano suka taɓa ƙasa saboda zargin ba su saka wa bakin su linzami ba.
Labarin da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya sallami kwamishinan filaye da Sufiyo na ɗaya daga cikin abin da yake ɗaukan hankali a shafukan sada zumunta. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya sallami kwamishinan filaye da Sufiyo na gwamnatin jihar Adamu Aliyu Kibiya daga aiki bayan zarginsa da furta kalaman tunziri ga al'umma. Bayan shi kuma ya ƙara sallamar mai baiwa gwamnan shawara kan harkokin wasanni da matasa Yusuf Imam, wanda aka fi sani da Ogan Ɓoye, wanda shi ma ake zarginsa da furta kalaman da ba su dace ba a madadin gwamnatin. Wannan labari ya ja hankali sosai a shafukan sada zumunta, yadda mutane kuma suka ta tofa albarkacin bakinsu a kai tare da wallafa hotunan waɗannan mutane biyun da aka kora. Mutane suna ganin cewa Abba Kabir Yusuf ya yi daidai da ya sallami waɗannan mutanen saboda kalaman da suka yi na tunziri akan hukuncin kotun da ake jira da za a yanke kan zaɓen da aka yi na gwamnan jihar Kano. Wasu kuma suna ganin hakan ba daidai ba ne idan aka duba wasu jihohin da kuma wasu ɗaiɗaikun mutanen su ma suna irin waɗannan kalaman, amma bai kamata a ce dan sun yi haka ba an sallame su. Sai dai wasu ƙungiyar lauyoyi su ma sun fito sun tofa albarkacin bakin su inda suke cewa kamata yayi gwamnatin jihar Kano ta ɗauki mataki akan waɗannan kalaman da suka yi, saboda idan wannan mulki ya dawo hannun Abba Kabir Yusuf za a ga cewa kalaman da suka yi ne ya janyo lauyoyi suka tsorata suka ba su wannan mulki. Labarinmu na gaba shi ma ne daga ɓangaren siyasan ne, inda gwamna Dauda Lawal na jihar Zamfara ya bayyana hukuncin da kotun sauraron kararrakin zaɓen gwamna ta yanki a matsayin tabbatar da muradin gwamnan jihar Zamfara. Kotun sauraron kararrakin zaɓen ta tabbatar da nasarar Lawal Dare na jam'iyyar PDP bayan ta kori karar Bello Matawalle na jam'iyyar APC a yau. Shi ma labarin na ta yawo a shafukan sada zumunta daban-daban, mutane na tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa dama mu mun san ai haka za a yi tunda mun tabbatar cewa an yi zaɓen nan bisa gaskiya da amana, amma kuma wancan jam'iyyar suke ta son su bata lokacin su, to gashi nan dai kotu ta yanke. Wasu kuma suna cewa to an yi na farko, muna jiran sauran jihohin na gaba su ma mu ga me zai faru. Labarinmu na ƙarshe kuma shine wanda majalisar dokokin jihar Kano ta yaba da halin kirki da matashin direban a daidaita sawun nan yayi, wanda ya tsinci naira miliyan 15 kuma ya mayar ga mamallakin su. 'Yan majalisar sun amince za su bayar da wani kaso na daga cikin albashinsu ga matashin domin karrama shi. Majalisar ta cima wannan matsayar ne bayan dan majalisa da ke wakiltar Doguwa ya gabatar da ƙudiri kan hakan a gaban majalisar. Kuma 'yan majalisar gaba ɗaya sun amince da cewa kowa zai ba da wani abu daga cikin albashinsa domin a haɗa a bawa wannan bawan Allah. Shi ma labarin na ta yawa a shafuka da jaridu daban-daban, mutane na tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa kun ga abin da gaskiya da riƙon amana ya ja ko ta ko ina sai samun tagomashi yake. Allah ya sa sauran 'ya'yanmu su ma su tashi da irin wannan hali, amma a ce a cikin matsin nan da ake ciki yaro ya tsinci miliyan 15 kuma ya mayar, gaskiya ba kowa ba. Wasu kuma suna cewa ai ko me aka bashi ba a biya shi ba dan dai yayi bajinta. Allah ya ci gaba da dafa mana. Zainab Aminu Bakori, Baba Suda.
To baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana zai ɗiga aya. A madadin dukkanin abokan aiki musamman ‘yan biyar sarakan zazu, ni kuma Ibrahim Abdullahi Sauran Ɗinki nake rufewa da tammat bihamdillahi na barku lafiya, wassalamu alaikum.